Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Kotu ta baiwa 'yan sandan DSS awa 48 su fito da motocin Matawalle da suka ƙwace. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. A satin da ya kamata jami'an tsaro suka kai samame gidan tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle tare da ƙwace motoci da sauran wasu kayayyaki bisa umarnin wata ƙaramar kotu. Wata babbar kotun tarayya a jihar Zamfara ta umarci jami'an tsaro da su fito da motocin da suka ƙwace kafin awa 48. Kotun ta ba da umarni na wucin gadi don hana jami'an ɗaukar mataki na gaba kan lamarin har sai an saurari hukuncin da za ta yanke a nan gaba. A ranar 9 ga watan Yuni jami'an tsaro suka kai samame gidajen tsohon gwamnan guda biyu a Gusau da Maradun, inda suka kwashe motoci da waɗansu kayayyaki bisa umarnin wata ƙaramar kotu. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a ranar Alhamis ɗin nan ta bayar da umarni ga 'yan sandan Najeriya da ma'aikatan tsaro na farin kaya da sauran jami'an tsaro na jihar. Umarnin ya shafi wasu jami'an tsaro da suka yi ruwa da tsaki wajen kwashe motoci 40 da wasu kayayyaki daga gidajen tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da su dawo da su cikin sa'o'i 48, kamar yadda aka rahoto daga jaridar Channels. A ranar 9 ga wata ne jami'an tsaro na farin kaya suka dirawa gidan tsohon gwamnan da ke Gusau da gidansa na mahaifarsa, inda suka dirawa gidajen suka kwashe wasu motoci da wasu manya-manyan kayayyaki masu mahimmanci. Daga baya sanarwar da gwamnatin jihar ta bayar ta ce ta yi nasarar kwato motoci 40. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.